Wallahi billahi mun yi wani case. Miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu. Akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano. Zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong. Ki kashe kanki. Shi yasa na ce uwar ma ba tarbiyya ba ne da ita, balle yayan musu tarbiyya. Baki san kishi ba, baki san gyara miji ba, baki san rayuwar ba, shi yasa kike ɗebo waya ki barar. Abokin shi ya dawo, ta je ta ɗaure kwano ta kawo, sai ga ta ɗan daɗe. Ya bi ta ya je ya duba me, sai ga kuda a cikin ruwan da take ɗaure wanke wanken. Wannan kudan ne ya daina cin abincinta. Aka yi shekara, ya ce sai dai ya zo ya auro wata mata ta baya ci. Sai ya faɗa gaskiya, ya ce wallahi in dai za ta iya zama haka ta zauna, amma in abinci ne ba zai iya cin abincinta ba kuma. Wannan auren ya mutu. Wannan kuma ana anko, ni na san mijina, na san ƙarfinsa. ‘Ya'yanki kullum suna yawon bin anko, da wannan ake ɓata mana ‘ya'ya. Ke baki da ƙarfin anko, amma ‘ya'yanki duk sai ta yi anko 10. Ki je wata ran ki satan kuɗin mahaifin, wata ran ta je ta yi zina, dole don a ce yarki ne na menene, me ya zafi? Wannan matan nurses ne dukansu. Aka fito da exclusive, lokacin exclusive yana ɗaya irin 80 something ma bana mantawa. Aka fito da exclusive, aka ce za a yi zani. Bayan an kawo exclusive za a yi zani, sai ita ɗayan matan da fariya ta ce in Allah da ni gobe zan kawo wannan zanin. Ta ce gobe, ile ko gobe sai ga ta da zani da gaske. Ha. Wancan sai ta tambaye ta, ku ji irin wawanci mata, irin ni mijina daban. Kun gane? Ni mijina daban. Gashi a zaune, tun da nake a rayuwa ni bana ɗaukan bashi in ce ya biya mun, bana yi. Na rantse muku da Allah ni bana yi, gashi a zaune. In ɗauki bashi in ce wai miji ya biya mun bashi don na ga ƙawa ta yi ko ƴar uwata ta yi, ban isa ba. Domin idan na ɗora mishi abin da ba zai iya ba, na yi wa kaina. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan matar da ta tashi, kun samu da ta yi? Ta ce ke kin san mijinki, mijinki daban, mijina daban ni. Me yasa zan bi hidiman mijinki don menene? Sai ta je ita ma ta je ta ce wallahi barayi, sai ta ya tambaye ta me yasa ya kike kika, ta ce ai ni ina son abu a wurin mijina sai in hana shi mu'amala. Eh, kuma sun saba haka, mijinta ne. Ita system ɗinta kenan, ta saba. Kun gane, sun riga sun saba, ya saba mata, ta iya. So da ta zo wannan sai ta ce ita ma bari ta gwada. Ta tafi da ta gwada, sai da ta shekara 2 ba mu'amala. Ran da ya auro wata kuma ya danna mata saki. Baki gani ba? Saboda ke baki da hankali, duk abin da aka kawo ne. Ni na ga wanda ta zo, ba gashi nan muna da wayoyin ba, ba gasu ba. Abinci ki zauna kina tura asiri. Na sani wata rana ina bashi labari, an bashi award wata rana. Hotonsa na ɗauka na sa, tun daga ranar na daina. In kika duba ni ba na sa ba status. Na daina, mijina is so special, ba na wasa da shi, ba zan iya ba. Wallahi ba kishin wasa ba ne da ni, ba zan iya ba. Da gaske nake faɗa, ya sani ba zan iya ba. Duk wanda ta sani za ta gaya miki. Da I'm speaking from my heart. Na ɗauki hoton shi kawai sai na sa a DP ɗina. Na gama lectures a Gwallameji, Federal Poly Bauchi, zan je Gombe, ina da wani lectures, mota na jira na. Fitan da zan yi, sai kawai sai wata ta ce mun dan ta in salamu alaikum malama Juwairiya ne, na ce eh. Ta ce dan Allah wanda kika sa a DP ki nan kawun ki ne ko dan wanki ne? Wallahi ya kwanta min, na son shi. Ba ta sani ba. Wallahi ba ta sani ba. Wallahi ba ta sani ba. Kun san abin da ya faru? Ban ce mata in ba, ban ce in ba, sai na samu wuri na zauna, sai na cire shi. Tun daga ranar ban ƙara ba. Ai dan ba ƙara. Abin da nake so in ba da misali a nan shine, ya siya miki gold, kin sa status. Annabi sallallahu alaihi ya ja mana kunne game da ido da baki. Haka ne? Ya ja mana kunne game da ido da baki. Abincin gidanki kin cikin sa status, wa zaki gwadawa? Kashi ne a cikin ki, kashi ne a ciki na, duk za mu je bayan gida, wa zaki gwadawa? Wataƙila ni da nake cin masara fata ta ta fita ki kyau. Idan muka fito wataƙila na fi ki ƙarfi. Ki gama shan esin ki in sha rana na, wataƙila bai wanda Allah ya mun bai miki ba. Me na nuna wa status don in gaya wa mutane cewa ina musu izgili cewa su ba su ci ba? Ki ɗauki riga ki sa, ki je ki duba 'yan cyber security su gaya miki. ‘Ya'yanmu yau a inda suke nema kenan, a sa hotonsu sun fi 1000. Ki je ki duba, cirewa ake yi. Muna ganewa? Cire hoton ake yi, wallahi ayi amfani da kan. Amma sa ki masu bluefin ɗin nan su ɗauki wuyan yarki su haɗa shi da jikin wata, na rantse miki da Allah ayi bluefin da shi. Wallahi billahi. Haka ake bluefin da shi. Yau ba shi ne ba? Ko ba shi ba ne? ‘Ya'yanmu yanzu mace ta ɗaga ido ta kalli mijinta ta gaya masa cewa ni da ka gani na ni a gidanmu bana girki. Bana girki.
Yau wanke wanke, gobe wanke wanke, jibi wanke wanke, gata wanke wanke. Ni akwai wanda ta tambaye ni, ruwa ne babu a gidansu, za a ɗiba daga ƙasa a kai sama toilet. Sai mijinta ya shiga toilet ya ce mata kawo min ruwa, ya kawo mishi ba. Da aka gama bata kawo mishi ruwa ba. Kun san abin da ya faru? Kun sani? Sai ya ce tun da baki kawo, je ki ɗebo ruwa ki kawo min. Sai ta kira ni, hakki na ne ko hakkin shi ɗebo ruwa? Kun ji rashin wahalalliyan ƙarshe, ba san aure ba ai ba san aure ba ne. Kun gane? Shi yasa ya ba da misali, an ɗaura, an ɗaura, na zama matan wane, an ɗaura. Idan kika fara zuga kuka, kuka nawa ya sa ni shi? Kuka nawa? Kuka nawa? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi kuka ba? Ke wace ce ba za ki kuka ba? Ni wace ce ba zan yi kuka? Amma za a yi kukan a share mu kore shedan, an jima mu ci gaba da zama. Ya bani haƙuri, ba shi haƙuri, mu ci gaba da zama. Wannan shine rayuwa. Ƴaƴanmu mu koya musu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba wa malam ƙarfin ciyar da iyalansa halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Allah Ubangiji ya bata nono mai tsafta da za ta ciyar da yaranta. Allah ya bata ikon yi masa tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Tarbiyya, ki sani cewa in za yi wa yaro tarbiyya, yaro yana ciki, numfashin uwa da yake ciki shine numfashin ɗa. Idan uwa ce mai zage-zage, haka ɗanki zai ta zage-zage tun daga ciki. Idan uwa ce mai fitsara, haka zai yi. Haka nono, idan aka zo zaki shayar da nono, mun ji Hausa suna cewa ya gado a mama. Da gaske ne, wallahi da gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƴaƴa suna gado a maman uwa, da gaske ne. Muna ganewa? Duk halayenki na sata, na bin bokaye, na waye waye, ana gado a bakin nonon uwa. Zaki ba wa yaro nono, bismillah, ki share nono, yana shan nonon kina masa dariya da fara, wannan faran yana zaune a zuciyarsa. Kina.